Tsohon shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar Mahamadou Issoufou ya yi gargaɗin cewar shigar sojojin ƙetare ƙasar Nijar don tilasta dawo da mulki hannun farar hula zai zama kuskure mafi girma, yana mai kiran cewa tattaunawar fahimtar juna ce kaɗai mafita ga halin da ake ciki a Jamhuriyar Nijar. Mahamadou Issoufou, wanda wannan ne karon farko da yake tsoma baki kan halin da ake ciki a Nijar tun bayan juyin mulki na ranar 26 ga watan Yuli, ya ce za a tafka babban kuskure idan har ƙasashen ECOWAS suka amince da yin amfani da ƙarfin sojoji a kan Nijar. Tsohon shugaban da ya yi mulki a Nijar daga shekarar 2011 zuwa shekarar 2021 ya bayyana cewa abin damuwa ne matuƙa halin da Nijar ta tsinci kanta, amma shiga tsakanin sojojin ƙetare ba zai magance ko kuma mayar da ƙasar kan turbar dimokuraɗiyya ba, a cewarsa. Cikin wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na sada zumuntar X, wanda aka fi sani da Twitter, ya ce idan har masu shiga tsakani suka rungumi tsarin tattaunawa, ko shakka babu za a kai ga samun mafita a halin da Nijar ke ciki. A cewar tsohon shugaban na Nijar, shigar sojojin ƙetare don a yaƙi Nijar da nufin dawo da mulkin farar hula zai haddasa tarin matsaloli, wanda ba kaɗai ga Nijar abin zai tsaya ba, har ma da ƙasashen maƙwabta. Yana mai cewa dole shugabannin ECOWAS ya kiyaye wajen kaucewa tafka kuskuren nan. Mahamadou Issoufou, wanda shugaba Bazoum ya gada, ya ce kai tsaye shiga tsakanin ƙasashen ƙetare zai haddasa matsalolin tsaro da babu wanda zai iya hasashen lokacin da za a iya kawo ƙarshen su, duk da cewa har ya zuwa yanzu ƙungiyar ta ECOWAS ba ta sanar da lokacin fara amfani da ƙarfin na sojoji a kan Nijar ba, amma kaso da yawa daga cikin mambobinta sun goyi bayan ɗaukar wannan mataki, baya ga Faransa da ke matsayin uwar goyon ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan batu na Mahamadou Issoufou, wanda yake nuna cewar bai amince a yi amfani da ƙarfin sojoji wajen dawo da turbar dimokuraɗiyya a Jamhuriyar Nijar ɗin ba.